Duk macen da ko kuma namijin da baya jin daɗin jima'i, ma'ana baya jin ɗanɗano wajen saduwa, ko macen da bata jin ɗanɗano wajen saduwa, wannan fa'idar ita ce fa'idar da za su haɗa su jarraba su yi amfani da ita. Insha Allahu ta'ala za su sha mamaki cikin ƙanƙanin lokaci. A'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala man la nabiyya ba'dahu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa, barkamu da wannan lokaci, barkamu da sake kasancewa tare da ku a cikin wannan tasha tamu mai albarka ta Mai Jalalaini TV. Ina wa kowa da kowa fatan alkhairi da fatan muna cikin ƙoshin lafiya. Dukkan wani ɗa namiji wanda yake fama da matsala ta idan ya sadu da iyalinsa baya jin ɗanɗano, ma'ana zai ce bai san daɗin tarayya da mace ba har sai ya zo inzali sa'an nan yake jin daɗi, ko macen da take cewa idan namiji yana saduwa da ita ba ta jin daɗi kwata-kwata, ko kuwa iyalan da su biyun dukansu ba sa jin daɗin juna, to ga fa'idar da insha Allahu za su haɗa su amfani da ita domin samun waraka da kuma jin ɗanɗano da daɗin da ake ji yayin da ake jima'i. Ba tare da ɓata lokaci ba, abubuwa da ake buƙata abu biyu ne. Da farko za a samo ganyen zogale wanda yake ɗanye, sannan za a samo garin kanumfari. Yanda za a haɗa kuwa shine za a samo ganyen zogale cikin tafin hannu, iya kunnuwan cikin tafin hannu guda ɗaya, za a haɗa da ruwa kwatankwacin ƙaramin kofi guda biyu, za a tafasa har sai ruwan ya juya, ma'ana launinsa ya canza ya koma kore. Sannan za a sauke sai a tace, za a bar shi ya huce. Za a kawo kanumfari cikin ƙaramin cokali na takeaway na roba za a zuba a ciki, sannan a kawo zuma babban cokali guda biyu a zuba a kai a juya sosai. Bayan an juya za a raba wannan haɗi da aka yi kashi biyu. Za a sha minti 15 kafin a kusanci iyali, mace za ta sha, namiji ma zai sha. To insha Allahu ko da baka taɓa jin daɗin ba tun da ka yi aure, ko kuwa a'a baki taɓa jin daɗi ba tun da kika yi aure, babu ɗanɗano, haka ake yin sa. Insha Allahu idan aka yi wannan haɗi tsawon kwana 3 kacal za a yi mamaki ƙwarai da gaske, kuma za ka ce dama haka ake ji baka sani ba. Saboda haka wannan fa'idar a yi ƙoƙari ‘yan uwa a jarabta ta domin samun wannan fa'ida da muka ambata. Allah ya sa mu dace, Allah mana muwafaƙa. Sannan kar ku manta, idan kuna jin daɗin shirye-shiryen mu a wannan tasha mai albarka, ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawa domin samun sanarwa a duk lokacin da muka aje sabon shirinmu. Wanda yake da tambaya ko ƙarin bayani zai iya ajiye mana ta akwatin aje saƙonni. Waɗanda suke son shiga group namu, akwai link a description, za su iya duba domin kasancewa cikin wannan group namu mai albarka. Mun gode. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.